Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Adon Dawa, littafin mawallafiya Jamila Umar Tanko, wadda Hauwa'u Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaru Badarawa suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu, muna nan dai cikin labarin da Madina ita ma take bawa Kaltum, kuma mun tsaya ne a inda Madina ke cewa abun mamaki sai ga Abba na turo min saƙonnin soyayya ta waya. Yana bayyana mun mummunan halin da yake ciki a sanadiyyar rashin amincewa ta. Bana ba shi amsar saƙonninsa sai dai in yi kuka in goge. Sai ta kai ta kawo ya daina turo min da saƙonnin saboda bana ba shi amsa, sai ya fara kiran lambata. Wata rana da daddare da misalin ƙarfe 11:30 ya kira ni. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. A wannan lokacin ne na fara amsa wayarsa, don da na yi niyyar janye ta ne, sai a lokacin na samu dama na amayar da duk abin da ke zuciyata. Na ja masa kunni na ce masa, Abba, saboda talauci da rashin gata da rashin asali mai kyau ne har na zama haka a wajenka? Ko rashin miji da rashin kuɗi shine kake tunanin zan zubar da girmana da mutuncina in yi lalata da kai? Ko don a gidanku ne ake taimako na shi kenan na zama wulaƙantacciyar baiwa wacce za ka iya ɗauka ta wajen biyan buƙatarka ta banza. Sai ya rabka salati yayin da ya hau rantse-rantsen cewar shi ba haka ba ne. Ya shiga yi min bayani, wallahi shi ma ya tsinci kansa ne a cikin wannan halin, wanda da farko bai yarda ba sai da abin ya ci tura bayan ya yi ta faman yin addu'a da kansa. Haka ya sa abokanansa suna taya shi akan Allah ya yaye masa, amma abu sai ƙaruwa yake yi. Shi ne ya yanke shawarar ya bayyana mun ko zan taya shi da addu'a. Dama ya san ko da wasa ba zan amince ba. Na sake jin tsanar shi fiye ma da na da. Na shaida masa ko da har abada babu wani ɗa namiji a doron ƙasa sai shi kaɗai, to wallahi gara in koma ga mahaliccina ban yi soyayya ba da in yi soyayya da shi. Na fatattake shi na ja masa kunni, ko da wasa kada ya sake kirana ko ya turo min da saƙo, balle ya tako ya zo Kazaure. Ni ma har abada na daina zuwa gidansu. Sai na ji ya fashe min da kuka yana kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na mutsike wayar gaba ɗaya ma na kashe ta, sai da aka yi sati guda sannan na kunna. Abun mamaki sai ga saƙonninsa babu adadi. Haƙuri dai kawai yake ta faman bani, lallashi na yake yi in saurare shi, wai ya kasa daina so na a rayuwarsa. Wannan al'amari na Abba ya fara tsorata ni, sai na shiga tsayuwar dare ina mai neman tsari daga sharrin Abba. Hankalina ya tashi da na ji kiran wayar yayarsa Sumayya. Ta dinga damuna da tambayar wai me yasa bana zuwa hutun ƙarshen mako ne yanzu, sun ga na daɗe ban je ba. Na lura dai bata san abin da yake faruwa tsakanina da Abba ba. Haka ma Momi Hafsa ta kira ni, Sai ƙirjina ya harba. Sai idan na ji ba wannan ba ne dalilin kiran nata, sannan in ji sanyi a zuciyata. Ina ta faman yi masa ƙarerayin cewa aiki ne ya min yawa, amma ina nan zuwa. Wani hutun ƙarshen mako da ya zagayo, sai ga Abba har cikin gidana. Ya shigo ya iske ni ni kaɗai zaune a tsakar gida. Ya yi baƙi sosai kuma ya rame. Yana shigowa ya tsuguna ya gaishe ni, ban amsa masa ba. Sai ya koma gefe ya tsuguna ya raɓe abin tausayi. Ban dai kula shi ba, na tashi na ci gaba da aikace-aikace na na tsakar gida. Almajiri na ya shigo, na miƙa masa tsintsiya zai yi min shara. Sai Abba ya zurub ya ɗauki tsintsiyan ya fara shara. Cikin fushi na harare shi, na daka masa tsawa na ce ya ajiye min tsintsiyata, ba na son sharar tasa. Ya ajiye da sauri ya koma gefe ya tsuguna. Almajirina ya ƙare shara, sai na ɗauko masa kayan miya na ce ya gyara min ya kai min markaɗe. Sai Abba ya taso da sauri ya hau tsinke hancin tattasai. Ko kallonsa ban yi ba, don na fuskanci takalo abin da zan yi masa magana yake yi. Ya ja almajirin suka tafi kai min markaɗen tare. Takaici ya sa na rushe da kuka ni ni kaɗai a tsakar gida. Na rasa abin da yake yi min daɗi a rayuwata. Suka dawo suka iske ni ina ta faman kuka. Abba ya zo ya durƙusa a gabana yana furta min kalaman sanyaya rai don hankali na ya kwanta. Amma sai suka zame min tamkar wuta yake hura min cikin zuciyata. Na hassala na miƙe tsaye na daka wa almajiri na tsawa. Na ce ya fice min daga gida, ya ko fita da gudu saboda ya ga yadda raina ya ɓaci, kada in kai masa mari. Duk da ya san bai yi min laifin komai ba. Yayin da na juya na dubi Abba, a durƙushe a gabana, na sake jin wani haushi da tsanarsa suka daɗa daɗuwa a cikin raina. Na fashe da kuka mai tsanani, na ce da shi, Abba, idan sha'awa ce ke damunka, me za ka yi da tsohuwa 'yar shekaru 33, kana saurayi ɗan shekara 28? Me za ka yi da ni wacce na tsufa na gama haife-haife na, wacce ba ni da sauran wani amfani, wanda har shi kansa mijina ya ga ba ni da amfani ya sake ni, ya kore ni, ya ce baya sona. Me za ka yi da saura? Alhalin ga sabbin 'yan mata can a gari waɗanda ido rufe irinka suke nema. Na yaye hijabin da ke jikina daga ni sai t-shirt, na ce masa, me kake sha'awa a jikina Abba? Idan sha'awa ta kake yi, mu shiga ɗaki idan har dai daga yau za ka rabu da ni in huta. Sai Abba ya sa hannu ya rufe idanuwansa da sauri ya ƙi dubana, ya girgiza kai ya faɗa cikin tashin hankali da damuwa ya ce, wallahi Sista Madina, ba wannan ba ne manufata, ban taɓa sha'awarki ba. Kuma da za ki yarda ki aure ni, ki gindaya min sharaɗin kada in dangwala hannuna a jikinki har ƙarshen rayuwarmu, wallahi zan amince, don ni ke nake so kawai. Hankalina ya gushe yayin da haushi ya ishe ni. Na rufe ido na yi ta cusa masa ashar babu ƙaƙƙautawa. Na ce ya tashi ya bar min gida kafin in ɗauko taɓarya in fasa masa kai. Ya tashi saɗaf-saɗaf ya kama hanyar waje. Sai da ya kai bakin ƙofa ya waiwayo ya dube ni yana hawaye ya ce, Sista Madina, idan na mutu ke ce ajalina. Na gode da abubuwan da kika yi min. Ki yafe min, ni ma ba haka na so ba. Sai ya fice ya bar ni nan tsaye kamar wata gunki. Bayan sati 2 da faruwan wannan al'amarin, a bisa takurawar Mami Hafsa da Sumayya akan sai na zo hutun ƙarshen mako, na daɗe ban je ba. Dole ta sa ni ɗebo 'yan kayana kala biyu na taho gidansu Abba. Abba na fara iskewa a falo yana zaune sai gumi yake yi shi kaɗai duk da esin da ke kunne a falon. Kallo ɗaya za ka iya yi masa ka tabbatar yana cikin matsananciyar rayuwa. Yana ganina sai ya zabura ya gyara zamarsa. Sai dai kash ya kasa haɗa ido da ni. Ni kuma sai na fara yi masa duba irin na tsantsar tsana da jan kunni mai ƙarfi, ma'ana ni ba sa'ar ka ba ce. Na wuce shi ba tare da na yi masa magana ba. Na isa ƙofar ɗakin mahaifiyarsa, na ƙwanƙwasa mata ƙofa gami da yi mata sallama.
Kasancewar ta san ina tafe, nan da nan ta ɗau muryata ta ce, "Madina, ki shigo mana." Na shiga muka gaisa, na tambaye ta dukkanin yaranta, sai ban tambayi Abba ba, ta ce min, "Mutumin ki ma Abba ya dawo daga bautar ƙasa, bai je ya nuna miki motarsa ba?" Da za ta lura da ni a lokacin, za ta ga yadda na razana yayin da a gigice na ce mata, "Bai je ba mami." Sai ta ɗan gintse fuska ta ce, "Abban ne ma kamar wanda aka yi masa jifa a kuɗin nan da ya je wajen bautar ƙasarsa. Tun da ya dawo duk ya susuce kamar ba shi ba, baya son shiga mutane, haka nan baya walwala. Da ƙyar sai an lallashe shi ma yake ɗan cin abinci. Sai daɗi ya ɗauko mai aski har gida sannan yake yadda a yi masa askin kai da gyaran fuska. Sai ki ga ya tara ƙasun ba yumu-yumu yana mazurai kamar wani bunsuru. Kai, gaskiya Abba ba lafiya ba. Shiga ɗakinsa ki gan shi, ko ke da yake mutuniyarsa ce zai yi miki bayani." Sai na ji gabana ya yanke ya faɗi. Tabbas al'amarin Abba ya fara bani tsoro. Ya wuce zolaya kamar yadda nake tunani. Kankace kwabo hankalina ya tashi na shiga zulumi. Abu ɗaya nake tsoro, kada Abba ya sake ya furta musu damuwarsa. Yana furtawa kuwa mutuncin da ke tsakaninmu da su ya rabu har abada. Saboda abu ne ba mai yiwuwa ba a dukkanin ɓangarorin guda biyu. Ko da a ce su za su yarda, ni ba zan iya soyayya da yaron da na girma ba. Ko da wanda ban sani ba ne, ballantana ma Abba, yaron da na san yarintansa, ba zan iya ba har abada in yi soyayya da Abba, gara Allah ya ɗauki raina, shi ma na faɗa masa hakan. A haka na share zancen zuwa ɗakin Abba, na yi sauri na zaƙulo hira kala-kala, daga nan ma ‘ya'yana suka shigo, muka hau murnan ganin juna. Daga ƙarshe suka rako ni har waje wurin mota, aka kai ni gidan Sumayya. Ina zuwa gidan Sumayya muna hira, sai ita ma ta maimaita min abin da mahaifiyarta ta faɗa min akan cewar Abba ko an mishi jifa ne a wajen bautar ƙasar nan, saboda ya susuce, ita ma tana so na tambaye shi cikin dabaru na kasancewar sun san mutumina ne. Na amsa mata, amma ba don zan yin ba. A daddafe dai na yi kwana 2 a gidansu Abba. Na je ranar Juma'a ne da yamma, na koma Kazaure ranar Lahadi da yamma. Na ga yarana, na ba su duk abin da suke buƙata. Shi ma Abban mun haɗu a falon gidansu, musamman ma da safe inda za a yi karin kumallo, sai dai baya iya yi min magana. Ni ce nake ta faman washe masa baki ina yi masa wasa a dole, saboda a gaban iyayensa ne, kada su gane akwai wata 'yar taƙaddama a tsakaninmu. Na sulalo na dawo Kazaure da zummar a wata 6 ma ba zan iya zuwa Kano ba. Ai dai na yi tun da na je. Hakan kuwa aka yi, na daɗe ban je Kano ba. Ko sun yi min zancen zuwa hutun ƙarshen mako, fakewa nake yi da cewa aiki ya yi min yawa. Kusan wata 3 ban ga Abba ba, ban ji kiransa ba a waya, sai hankalina ya kwanta, na ɗauka ya haƙura da ni. Wata rana da daddare ana tafka ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Na rufe gidana tun kafin magariba dama. Ina ɗakina akan abin sallah, na idar da sallar isha'i. Ina wuridi da addu'o'i kala-kala, ina faɗar buƙatuna saboda Allah yana amsa addu'a a lokacin da ruwan sama yake sauka. Na jiyo da gaske ana buga min ƙofa, sai jikina ya ɗauki rawa. Ƙwalawa nake yi ina tambayar waye ne? Shiru babu amsa, sake bugun ƙofan ake yi da ƙarfi. Na wawuri lema na fito tsakar gida na tsaya. Can dai na isa bakin ƙofa, na yi ta magana. Waye? Wai shin wane ne? Shiru, sai bugun ƙofan ya ƙara ƙaruwa. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ne ta karantawa sannan na buɗe ƙofar jikina na rawa. Dogon namiji sanye da shadda ta zarce koriya da hula koriya na gani a tsaye yaro-yaro yana ɗigar ruwa ya jiƙe sharkaf. Ban gane ko wane ne ba. Na tambaya cikin firgici. Bawan Allah, wa kake nema ne? Ko ka yi ɓatan kai ne?
Sai ya ce min ke nake nema. Na jima a tsaye ina dubansa saboda duhu babu wuta, ban gane ko wane ne ba. Amma ni zuciyata bata bani mutumin nan zai cuce ni ba, saboda na yi addu'a Allah zai kiyaye ni. Sai na ji ya bani tausayi gaba ɗaya saboda yana tsaye har yanzu a cikin ruwa, ruwa na dukansa. Na sa Allah ɗaya a raina, ko da ya zo da niyyan ya cutar da ni, Allah zai kare ni. Sai na matsa ya shigo daga zaure, ban dai rufe ƙofar ba muka iso falo a inda na kunna fitilla. Sai ga Abba, duban farko na gane shi. Sai na ji tamkar an hura min wuta a zuciyata don haushi. Na faɗa a hasale, "Abba, baka rabu da ni ba ko?" Sai ya faɗa cike da tabbaci, "Ba zan iya rabuwa da ke ba har abada sai ran da na rabu da raina." Sai a lokacin na tabbatar na haɗu da alaƙaƙai, na haɗu da masifar rayuwa. Na ce ni kuwa gara a raba ni da raina da in yi soyayya da kai Abba. Sai kuma ya rushe min da kuka har yana ɗora hannu aka, yana tambaya ta wai shi a duniyan nan me ya yi min haka da nake yi masa wannan wulaƙancin? Wai me yasa na tsane shi alhalin shi yana so na? Sai na ga ya dafe ƙirji da alama zuciyarsa ce ke yi masa ciwo. Yaro yana ƙoƙarin ƙaƙƙafe min zai faɗi ya mutu. Nan da nan na fara lallashinsa ina cewa ya kwantar da hankalinsa, na amince masa. Wannan kalmar na fitowa daga bakina sai na ga Abba ya lafa, ya koma ya zauna ya miƙe ƙafa a tsakiyar falo. Da yake babu kujeru a falon, leda ce da labule kawai. Ni ma na samu lungu na zauna, muka yi jungum kamar gidan makoki. Idan ya ɗago ido ya dube ni sai ya yi murmushi ya sunkuyar da kai ƙasa. Da alama yau farin ciki ya same shi kasancewar na amsa masa. Ni kuwa tuni takaici ne ya dame ni. Fiye da awa ɗaya muna zaune cikin wannan yanayin, sai na dube shi na ce, "Ruwan saman ya tsaya, sai ka tashi ka tafi gida ko?" Ya juyo ya dube ni ya ce min, "A ina zan hau motar Kano?" Na fusata na harare shi na ce masa, "Da ta ina ka biyo ka zo?" Sai ya dukar da kai ƙasa cikin ladabi ya ce min, "Na gode, zan tafi sai da safe." Ya miƙe ya fara tafiya, ban amsa masa ba, na saka shi a gaba muka fito har ƙofar gida. Na waiwaiga ban ga motar da ya zo da ita ba, ashe da gaske yake bai zo da mota ba, a motar haya ya zo. Ina leƙensa ya nufi hanyar gate zai tafi tasha, kuma gashi da nisa, gashi gari tsit babu 'yan babura, ga tsananin iska da sanyi, ga kayan jikinsa jike suke sharkaf, yana ta rawar ɗari. Ya tafi yayin da ni kuma na ji ko a jikina bai dame ni ba. Shi ya ɗora wa kansa wannan wahala. Na jawo ƙofata na rufe na shiga ɗaki na kwanta. Ina ta saƙe-saƙe a cikin raina. Idan na fara saƙa soyayyata da Abba sai ni maza na warware. Ba zan iya soyayya da ƙanina ba, sai dai duk mu rasa rayukanmu ni da shi gaba ɗaya. Wayata ce ta hau ƙara, na zabura na duba Abba ne. Sai ne sauri na katse don ba zan amsa masa ba. Ya ci gaba da kira. Ina ta janyewa, sai ya turo min rubutaccen saƙo yana shaida min cewa ya isa gida lafiya. Na taɓe baki na ce, "Ina ruwana, ni na aike ka?" Yaron nan bai iya barci haka ba har cikin dare bai daina turo min da saƙonni ba. Har sai da na maida masa da amsa sannan ya iya rantsawa. Kada fa ki ɗauka wata kalma ce ta soyayya na rubuta masa. Kalma ɗaya na rubuta ita ce, "Oke." Sannan ya ƙyale ni na rintsa. Kaltum tana riƙe da haɓa, ta afka cikin mamaki ta ce, "Daɓɗejan. Dama haka soyayya take Anti Madina, ko a fim ɗin Indiya ban taɓa ganin irin wannan soyayyar ba." Madina ce dariya ta ce, "So ya wuce haka ma Kaltum. Ai, ke yarinya ce ƙarama, ba za ki sani ba sai dai nan gaba. Ke, in taƙaice miki, duk wannan halin da Abba ya shiga ban faɗa miki komai ba ma, saboda ƙwaƙwalwarki ƙarama ce, ba za ki fahimci komai a kai ba. Kaɗan nake taƙaice maki, kuma duk wannan rigimar da aka yi ba a yi komai ba, bala'i na gaba, sai kin tausaya wa Abba, Ko maƙiyinsa zai tausaya masa idan ya ga halin da yake ciki. Haƙiƙa daga baya na tabbatar ba da gangan Abba yake yi ba, da gaske ne Allah ne ya saukar masa da jarabawar suna, wacce ta zame masa matsala a dukkanin al'amuransa. Na fuskanci shi kanshi baya son nacin da yake min, yana iya ƙoƙarinsa wajen danne son da yake yi min. Haka kuma bai sanin son da yake turo min da saƙonnin, ko baya so zuciyarsa za ta tursasa shi sai ya yi min waya. Idan ban amsa ba sai ya taso ya zo ya ganni. Bayan na amsa gaisuwarsa ba na ƙara kallonsa balle na ƙara yi masa magana. A gidana ko ofis da daddare ko da rana ya ƙaraci zamansa, ya ƙaraci satar kallona, in yi kamar ban san yana yi ba. Daga ƙarshe sai ya yi min sallama ya tashi ya tafi. Idan ya dame ni da waya in amsa in ce masa, wai Abba menene? Sai ya ce min ya kira ni ne ya gaishe ni. In ce na gode, in kashe wayata. Idan ya fara turo saƙon da ya danganci soyayya sai na kira na ja masa kunnin cewar ya daina, ni ba sa'arsa ba ce. Sai gashi ranan a gidana shi da wani amininsa mai suna Muƙaddam. Na san Muƙaddam sosai, abokinsa ne tun suna sakandare, suna shigowa gidana. Tare ma suka yi jami'a, shi ma lauya ne. Bayan sun gaishe ni sai Muƙaddam ya kaikaice zai tsara ni cewar abokinsa ya shaida masa komai game da halin da muke ciki. Wai in daure in kula shi bayan kansa ba ne, kada ya rasa ransa a banza. Ai tuni na hargitse musu, na ɗaga musu hankali gaba ɗayansu, na zage su tsaf, na kore su daga gidana. Na ce da Muƙaddam ya faɗa wa Abba kada ya sake nema na ko a waya, balle ido biyu. Jikinsu na rawa suka yi tafiyarsu. Abba ya yi ta kuka ya dinga turo saƙonnin ba da haƙuri kala-kala a waya. Na jajirce na ce duk halin da zai shiga ya shiga, ba zan cuci kaina ba na aikata abin da zai dame ni. Wata rana da yamma ina cikin garin Kazaure, ni da abokan aiki na wato ma'aikatan asibiti, muna bikin wata abokiyar aikinmu ne, mun caɓa ado kowacce ta yi kyau. Domin ankon Super Holland ne aka ce mu ma'aikatan. Na haɗa ɗan albashina na watan na saya har 16,000. Super Holland ce mai kyau, kalar kore da ruwan ɗorawa. Na samu mayafi ruwan ɗorawa da takalmi baƙi da jaka baƙa. Na je aka rangaɗa mun ƙunshi da kitso yari-yari, jelar gashi na baƙin ƙirin har baya. Na yi kyau sosai a ranar, kowa sai ya yi min tsiya. Wai daman kyau nake yi idan na yi kwalliya, shine bana kwalliya ko hoda da kwalli bana shafawa, sai in dinga bulun-bulun da baƙin hijabi kullum. In dinga tafiya fakam-fakam, na maida kaina kamar wata tsohuwa ashe yarinya ce ni. Da yawa a ranar tambaya suke yi, anya na yi auren faru kuwa? Wasu su ce ko ina da yara, amma ƙanana ne saboda na koma 'yar siririya kamar yarinya. Ni dai sai in yi ta dariya kawai, bana ba su amsa. Kiɗa ya yi kiɗa, muna tsatsaye a ƙofar gidan su amarya muna kallon masu cashewa. Bana rawa amma ina daga gaba ina kallo. Sai wata ƙawata da muke tsaye tare ta dungure ni ta ce min, ke wayarki tana ƙara fa tun ɗazu. Na yi sauri na duba jakata na ɗauko wayata sai ga miss call har 30. Sai na ji gabana ya yanke ya faɗi. Na fara dubawa sai na ga miss call ɗin Abba ne guda 19. Miss call ɗin Muƙaddam abokinsa guda 6, sai kuma wani lamba da babu suna shi ma miss call guda 5. Na fito gefe inda babu hayaniya ina ƙoƙarin kiran lambar da ban sani ba, amma ban damu da in kira Abba ba, ballantana Muƙaddam. Na san dai abu ɗaya ne shine su yi min magiyar soyayya, ni kuwa ba zan yi ba, kuma ba na yi. Na kira lambar, na ji lambar ana amfani da ita. Ba a jima ba sai ga lambar tana ƙara kirana, ne sauri na ɗauka, sai na ji muryar wani inyamuri yana magana cikin harshen Turanci. Ya ce da ni Madina ce? Na amsa cike da mamaki, eh, Madina ce. Ya ce to ga mu a ƙofar gidanki.
Ƙofar gidan kuma a rufe. Na tambaya cike da mamaki, "Waye kai? Lafiya?" Ya faɗa cike da damuwa, "Madam, ki yi sauri ki zo, emergency ne, muna tare da marar lafiya ne, yana neman taimakon gaggawa." Na faɗa cikin mamaki, "Marar lafiya a gidana kuma? Me zan yi masa? Ni da ba likita ba, kuma ko likita ce ni, gidana ya kamata a kawo shi, ai asibiti ya kamata a kai shi." Sai na ji mutumin ya hargitse yana magana a fusace ce, "Ina magana ne akan mai gidanki fa da ya yi haɗari a hanyarsa ta zuwa Onitsha. Gashi nan rai a hannun Allah, bai san ma inda kanshi yake ba, jini ne ke ta faman zuba masa." Na ji gaba ɗaya tunanina ya hautsi ne, na rasa me yake faɗa ma kwata-kwata. Kafin in ce wani abu, ya ƙara da cewa, "Muna nan a ƙofar gidanki. Ki zo, idan ba ki zo ba nan da mintuna 15 za mu ajiye miki shi a ƙasa mu tafi da motar, don motar asibiti ce na roƙa aka kawo mu tun daga Onitsha, don kawai na ceci ransa." Yana gama faɗan hakan sai ya kashe wayar. To jama'a masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa a wannan littafi. A madadin mawallafiyar wannan littafi, Jamila Umar Tanko, sai waɗanda suka aiko mana da littafin, Hauwa'u Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaru Badarawa. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai, Zaharaddin Munir Atiku. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa mu huta lafiya.